Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 32. Kabila ya hura iska sai suka tashi sama. Suna gwaruwa da junansu sannan su bugu da bango. A haka ya ci gaba da gana musu azaba kala-kala har tsawon awa 2. Fadila tana kwance kamar wacce babu rai a jikinta domin wani irin barci ne ya ɗauke ta wanda bata san a wani duniyar take ba. Sun galabaita sosai kafin ya hura musu iska barci ya ɗauke su a ƙasa cikin kashi da fitsarinsu kamar matatti. Kabila ya wani irin dariya sai ya ɓace daga ɗakin. Nan take wutar lantarki ya dawo na gidan gaba ɗaya. A lokacin Fadila ta farka a firgice tana zara ido, ta sauko daga gadon ta ga su Nura kwance kamar matattu, sai ta tsorata jikinta ya soma rawa. Cikin sanyin jiki da sanda ta tsallake su ta fito falo tana waige-waige, ta ga ba kowa, sai ta fita zuwa wajen tsakar gidan nan, nan ma babu kowa. Rigarta da Nura ya yaga ta kama da hannun damarta ta nufi gate ɗin cikin sauri tana jan kafarta. Buɗewa ta yi a hankali kana ta sa kai ta fita ta shiga zabga sauri da jan kafa a haka har ta yi nisa da gidan. Kanta ba ɗan kwali, gashinta a barbatse, kafar ta ba takalmi, riga duk a yage, idon ta ya ɗaya kumbura, ga ciwuka a goshinta da jikinta, sannan ga targaɗe a hannun hagunta wanda bata san da shi ba. Tafiya take tana hawaye kamar wata mahaukaciya. Haka ta doshi hanya har ta soma shiga cikin mutane sai ta zama abin kallo. Wani mai napep ne ya sauke wasu mata sai ta isa wurinsu lokacin yana ba su canji. "Malam, unguwar Rimi Gwadabe Road nake so ka kai ni." Cike da mamaki mai napep ya kalle ta, bai yi zaton tana da hankali ba, amma yanda ya ji muryarta ya tabbatar kalau take, sai dai kuma mamakin yanayin da take ciki ya rufe shi. "Kuɗin ki 1000 ne." Ya faɗa hakan ne kawai ba don kuɗin ya kai haka ba, sai don saboda bai son ya ɗauke ta. "Shikenan, mu je," ta ce ba tare da neman ragi ba. Ɗan yatsa ne fuska yana tunani. Gwara na ɗauke ta don samun 1000 lokaci guda da wuya. Sai ya kalle ta, "Shiga mu je." Cikin sauri ta shiga ta kwanta tana mai da numfashi. A haka suka wuce, mai napep yana tuƙi yana waigenta don hankalinsa ya kasa kwantawa da ita. Algeria. Jabir ne zaune a garden ɗin gidan yana shan iska. Chat yake a waya da budurwarsa Fatima wacce ake shirye-shiryen aurensu in ta ƙare bautar ƙasarta nan da wata 5 masu zuwa. Sai murmushi yake zubawa da alamun hirar yana masa daɗi. Azra ce ta zo wurin ba tare da ta san yana wurin ba domin ta yi karatu. Ƙamshin turarenta ya daki hancinsa, da sauri ya ɗago kai yana kallon ta. Ƙarasowarta wurin kenan ta kalle shi sai ta murmushi. "Sannu da hutawa," ta ce cikin harshen Larabci. Sai ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke wurin wanda aka tanadar na zama don hutawa. "Yauwa Azra," ya ce yana mai ci gaba da kallon wayarsa. Tak Azra ta tsaya da abin da take yi saboda duk gaban jikinta yana amsawa a duk lokacin da Jabir zai kira sunanta. Ta rasa me yasa take jin wani irin yanayi. System ɗinta ta buɗe tana mai ƙoƙarin soma karatu. Jabir ne ya miƙe daga mazauninsa ya dawo gefenta ya zauna don kujerar mutum biyu za su iya zama. "Azra, me yake karantawa ne? Na kullum kina fama da system a hannunki." Ya magana yana mai zuba mata ido. Numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi kafin daga bisani ta ƙirƙiro murmushi ta amsa masa cikin in'ina. "Medicine nake karantawa ɓangaren yara." "Masha Allah, course mai kyau. Arif shi me yake karantawa?" "Accounting yake karantawa." "Allah ya baku sa'a yi muku jagora." "Amin ya rabbi, jazakallah khair aki Jabir." Ta ce tana daddanne danne a cikin system ɗinta. Murmushi ya yi na jin daɗin sunan da ta kira shi da shi. Hakan yasa ya samu kansa a cikin nishaɗi ya manci shaf da Fatima da suke chatting a WhatsApp. Ita tana can tana tura masa saƙonni ba reply kuma tana ganin sa a online. Amma tun ɗazu ya yi mata shiru. Jabir ya kalli Azra. "Ukti Azra, in tambaye ki mana." Ɗago kai tai suka haɗa ido alamar tana sauraron sa. Kwarjinin da ya mata ne yasa ta yi saurin sauke idonta tana sauraron sa. "Kun taɓa zuwa Najeriya kuwa?" "A'a, ba mu taɓa zuwa ba don ba mu da kowa a can." Ta ba shi amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Amma abban ku asalinsa ɗan nan ƙasar ne?" Tambayar ya zo mata a bazata. Da sauri ta kalle shi fuskar ta ya bayyana damuwa akan tunowa da ta yi. "Abi shi kaɗai ne bai da family. Me yasa kake min tambayar da ka san amsar ta? Nan ƙasar mu ce, a nan aka haifi iyayenmu, duk dangin mu na nan. Ba mu da kowa a Najeriya." Ta ba shi amsa a gaggauce domin ta soma gundura da hirar tasu. Murmushi ya yi mata. "Azra, ki yi haƙuri in tambayoyi na sun ɓata miki rai. Kawai ina son na san asalin ku ne saboda kuna da kirki da karamci." Yar Azra ta ji a jikinta saboda yadda ya kwantar da murya ya kira sunanta tare da sa da jero tambayoyi bayanansa da ya gama bin sassan jikinta. Sun koyar da kai ta yi ta soma wasa da yatsunta ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya ba shi damar ci gaba da magana. "Azra, ina..." Bai karasa ba ta dakatar da shi. "Brother Jabir, karatu zan yi fa, ka cika ni da hira." Ta maganar cikin shagwaba kamar za ta yi kuka. Limshe ido Jabir domin samun kansa da cikin wani irin yanayi da bai yi zato ba. Muryar ta yi tasiri a jikinsa har yake ƙara maimaita yadda ta yi maganar a ransa. "Ukti Azra, afwan. Bari na je yawo tun da kin gaji da hirata." Limshe ido ta domin duk ya saukar mata da kasala. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba kuranka ne ba, na ga ka fiye son hira ne kuma ni ban jin turancinka sosai, kai kuma baka jin larabcin mu." Murmushi ya miƙe ya ce cikin harshen mu na Hausa, Komai naki abin burgewa ne. Kyakkyawa, hali mai kyau, ‘yar gidan mutunci, ina ma Allah zai mallaka min wannan baiwa mai cikar kamala. Hakika da na yi farin ciki da murna mara misaltuwa, sai dai na san abu ne mai wahala a gare ni. Allah ka raba ni da yin san da zan sha wahala. Ka cire min hakan a raina kafin ya yi tasiri. Azra bin ta da kallo tana tunanin me yake faɗa ne, domin Allah kaɗai da ya faɗa a zancensa shine kawai ta iya tsinta ta gane a ciki. A zuciyarta ta ji dama bata kore shi ba, ko ba komai tana jin daɗin yanayin da take shiga in ya kira sunanta. Ji ta a duk duniya babu wanda ya iya faɗar Azra irin Jabir. Maimakon ta yi karatun sai ta faɗa duniyar tunani. Bayan sallar isha'i, duk zaune suke a falon Abi har da Jabir suna cin abinci. Sun ɗauki kusan minti 30 kafin suka kammala. Wayar Jabir ne ta yi ringing, da sauri ya ɗauka, ganin mahaifinsa ne ke kira. Ya kara a kunne tare da sallama, ya soma magana cikin harshen Hausa. "Na'am baffa, ina cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah nan da sati 2 zan dawo. Akwai abubuwan da nake so na kammala. Ya su Umma? Ɗazu na kira ta bai shiga ba." Baffan sai amsa da tana lafiya. Haka ya waya mai tsawo da baffa, daga bisani ya kashe wayar. Tsananin mamaki ne ya kama Abi yadda gaba ɗaya duk hirar da Jabir ya ji kuma ya gane maganar. Me hakan ke nufi? Dama na iya wani yaren ne da ya wuce Larabci da Turanci? Ya tambayi kansa cikin Larabci a zuciya. Miƙewa da sauri ya bar falon domin ya tuno da mafarkin da yake yawan yi da wata mata da yaro, kuma irin yaren suke yi da ita. Ummi ta tashi ta bi bayan Abi. Azra ta kalle shi ta ce cikin Turanci, "Wannan wani yare ne kake yi haka?" "Yaren Hausa kenan, wanda a Najeriya muke ji da shi sosai." Ya ba ta amsa kai tsaye. "Ya min daɗi, ina so na iya. Zan koya miki in kina so, amma sai kin kammala karatunki." Waro ido ta yi waje don ta san ba zama zai yi a ƙasarsa ba, zai tafi. "Kai da zaka tafi kwanan nan? Za mu yi chat da kuma waya, sannan zan ƙara dawowa." "Da gaske?" Ta tambaye shi tana son jin amsarsa. "Da gaske nake, amma in kin amince." "Na amince in dai zaka dawo, kuma Arif ma ya amince." Dariya domin ya lura ta sako yarinta a maganar. Ta sako yarinta a maganar, kuma shi da gaske yake. Arif shi yana gefe yana chatting a Facebook, bai sa masa baki a hirarsu ba don hankalinsa bai gurin. Jabir a cikin 'yan kwanaki ukun nan da ya yi a gidansu ya fahimci zuciyarsa ta kamu da soyayyar Azra, wanda yake ganin son ya zo masa a bazata kuma a lokacin da ba zai yiwu ba. Daga gidansa har nan babu wanda zai yarda da haka. Ita kanta Azra yarinya ce, baya zaton ta san wani abu wai shi so. Ya Allah, wannan so ka zo min a bazata, amma na san ina barin ƙasar nan komai zai zama labari tunda na san ina da Fatima. Ya faɗa a ransa yana mai jin wani iri a zuciyarsa. Minafef ya shiga da ita cikin layinsu Gwadabe Road, sai ta tashi ta zauna. Suna isa bakin gate ɗinsu ta ce ya tsaya a nan wurin. Sauka ta ta isa zuwa bakin gate tana ɗingishi ta buga gate ɗin. Mai gadi ya buɗe ya bi ta da kallo. Gaba ɗaya kamanninta ya sauya, da ƙyar ya iya gane ta. Wa nake gani kamar Hajiya Fadila? Baba, ita ce. Dan Allah inda 1000 a hannunka. Baba, mai Napep ɗin nan zan baka in na shiga gida. Amma Alhaji ya hana in barki ki shiga gidan. Wani mugun kallo ta yi masa wanda ya kaɗa hantar cikinsa, sai ya matsa mata ta shiga tana ɗingishi. Shi kuma ya je ya biya mai Napep ya wuce yana murna da wannan cinikin da ya yi. Ammi, Abdul da Kausar suna zaune a falo suna magana. Kasantuwar ranar Lahadi ne hutun ƙarshen mako. Kausar ta kawo masu ziyara da kuma yi ma Ammi jajen ɓatan Fadila. Fadila tana jan kafa ta riƙe rigarta da hannu ta kutsa kai cikin falon. Tana shiga ta faɗi ta zube a ƙasa. Ammi kawai ta iya ambata ta fashe da sabon kuka. A tsorace duk suka miƙe suka yi kanta. Abdul ne ya durƙusa ya ɗauko kanta. "Ammi, wallahi da gaske Anti Fadila ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwa suka miki haka? Subhanallah. Anti Fadi, me ya same ki haka?" Kausar ta faɗa tana fidda ƙwalla. Ammi ita ma kukan ta fashe da shi tana kallon ‘yarta wacce aka sauya maka kamanni. Ta kasa cewa komai. Haka suka ɗauke ta suka kai ta cikin falon suka ɗaura ta akan three-seater. Imran da ke ɗakin Abdul ya ji hayaniyarsu suna kiran sunan Fadila. Jiya kamar an tsikare shi ya tashi tsaye da gudu ya fito falon har yana cin tuntuɓe. Hankali tashe ya mamance da baya fitowa falo sai da izinin Ami in Abba ya fita. Cirko cirko ya gansa a tsaye sun tasa Fadila a gaba suna kallo. Ya ƙara sauransa ya je gabanta ya zuƙunna yana kallon ta cike da tausayi ya kama hannunta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," yake maimaitawa. "Fadila, Fadila, me suka miki haka? Wallahi ba zan bar su ba, sai na rama miki azabar da suka ɗanɗana miki. Ba zan taɓa raga musu ba." Ya fashe da matsanancin kuka. Kausar ta kalli Ammi fuskar ta ɗauke da mamaki. "Ammi, wannan kuma waye shi?" Ta yi tambayar cike da son jin ƙarin bayani. Kafin Ammi ta bata amsa, Abdul ya matsa kusa da Imran ya dafa kafaɗarsa. "Uncle, ka tashi ka koma ɗaki. Abba fa yau yana gida. Dan Allah ka rufa min asiri kar ya ganka." Ya faɗa a hankali kamar yana tsoron kar a ji su. Fadila ce ta buɗe ido ta ɗaura su akan Imran, mamaki ya bayyana a fuskarta. Ta ce cikin dishewar murya, "Yaushe ka zo gidan nan?" Imran ya ƙara kama hannunta gam. "Fadila, ina suka kai ki? Me suka miki haka a cikin kwanakin da basu fi 5 ba? Sun sauya miki kamar ni. Ami, dan Allah kai ta asibiti likita ya duba ta." Ya mai da kallonsa ga Ami ya yi magana a rikice. Ita Ami gaba ɗaya ta rasa abin cewa sai bin da ido da kallo take yi kawai.
A'a bro, fitar ma hatsari ne. Kai wanka zan yi sai na sama kaina magani. Ina da first aid da zan yi wa kaina, cewar Fadila. Me yake faruwa ne? Na ji hayanar ku. Abba ne ya faɗa haka lokacin da ya fito daga shashinsa. Ya nufo su tare da bin su da kallo. Cikin hanzari Imran ya ja jikinsa gefe ya sunkuyar da kai ƙasa. Shiru suka yi suka kasa bashi amsa. Ami, Abdul, Imran, Fadila zuciyoyinsu ya shiga harbawa kamar za su faɗo ƙasa saboda fargabar faɗan da Abba zai yi. Abba ya tsaya na bin su da kallo har ya sauke akan Imran, ya kuma kai kallonsa ga Fadila da kuma da take kwance. Ido ya zaro waje ya isa gare ta tare da tallabo kanta. Subhanallahi, Fadila, me ya same ki ne haka? Waye miki wannan mugun duka? Fadila, wani irin rayuwa kike son jefa kanki ne haka? Kai Abdul, ɗauko min ki mota ta mu kai ta asibiti. Wallahi duk wanda ya miki wannan abu sai na ɗaure shi. Dukkan su ajiyar zuciya suka saki na farin ciki. Babu wanda ya zaton Abba zai sauko da wuri haka. Abba, ina tsoron in na fita kar su sake sace ni. Yanzu zan je na yi wanka, zan ji ƙarfi a jikina. Sai Kausar ta taya ni sa magani a ciwukan da na ji. Faɗiwar cewar Fadila tana hawaye. Abba ya kai kallonsa ga Ami, Hajiya, maza je ki haɗa mata ruwan wanka ki taimaka mata tai. Ke kuma Kausar, shiga kicin haɗo mata abin da za ta ci kafin ta fito wanka. Murmushin farin ciki Ami ce akan yadda Abba ya nuna damuwarsa akan Fadila. Sai ta je ta kama Fadila ta rungumo ta suka wuce ɗakinta. Abdul ya tsuru tsuru yana tsoron hukuncin da Abba zai yanke masa in ya ji labarin shine ya kawo Imran gidan. Abba ya zauna ya kai dubansa ga Imran wanda ya zauna a takure cike da damuwa. Sai ya kalli Abdul ya ce, wannan kuma tare suka zo da Fadila ko yaya? Mm ya ce a tsorace. Abba ya dariyarsa manya dan ya gano amsar da Abdul ya bashi babu gaskiya a ciki. Haba babban mutum, wannan wani irin bada amsa ne haka? Zo ka nan ka zauna mana. Na ga tun ɗazu kana tsaye, ko dai soja zaka zama ne? Abdul jiki a saɓule ya je ya zauna gefen Abba a takure. A lokacin ne Imran ya ɗan ɗago kai suka haɗa ido da Abba, sai ya sauri ya mayar da kallonsa ƙasa ya ce, ina wuni Abba? Lafiya lau. Abba ya bashi amsa a taƙaice. Imran daga haka ya yi shiru domin bai san me zai kuma cewa ba. Sai Abba ya mai da kallonsa ga Abdul ya shafa kansa. Abdul Malik, yaushe ka koya ƙarya ne? Da sauri ya ɗago kansa da suka kawo ƙwalla ya kalli Abba. Abba dama kai mara gaskiya ko a ruwa jibi yake ko Abdul? Kwantar da hankalinka, babu abin da zan maka. Yanzu ma dai yi shiru ka adana maganarka, mu jira Fadila ta kimtsa. Yau da ina son sanin abin da kuke ɓoye min a gidan nan. Ya ƙarasa maganar fuskarsa sake yana dariya. Bayan sallar la'asar, Fadila bayan ta yi wanka ta ci abinci, sannan ta sha magani ta yi barci, sai sallar la'asar ta farka. Ta kuma yin wanka da sallah, kana duk suka haɗu a falo kowanne ya kasa kunne. Yana sauraron abin da Abba zai ce. Momi tana zaune gefensa. Alhaji, ga mu gaba ɗaya mun haɗu. Haka ne. To ba komai yasa na tara ku a nan ba. Face ku gaya min abin da kuke ɓoye min. Hajiya, na yi mamaki cewa har da ke a ciki. Ko yaushe kika so mu haɗa baki da yaranki oho. Ya ƙarasa maganar da zolaya yana murmushi. A'a Alhaji, ina nan yadda ka sani, sai dai ka san tsakanin 'ya'ya da uwa akwai sirri. Ina ga alamar hakan. Shi yasa lokacin da kika san da bakon Abdul kika goyi bayan shi ya zauna. Ina ganin dai kun manta da akwai CCTV a gidan nan. La wallahi kuwa na manta da shi a falon nan. Ashe muna ta zuba shirme ba tare da mun tuna ba. Ami ta faɗa tana dariya. Ina zaki tuna tun da ke ta yarki kawai kike yi, sai ka ce kin fi ni santa. Ai tun daga lokacin da kika min magana akan na baki izini ki nemi yarki a ranar da na fita headquarter 'yan sanda, sanda na je kuma na ba su report akan bacewarta, dan ni ma na yi matuƙar damuwa da rashin ta. Fadila, ina son ki, taurin kanki da halinki yasa na yi miki haka, kuma dan ki gyara ne. Na lura cewa faɗa da hargagi ba zai sa ki gyara ba, shi yasa yanzu za mu tattauna dangane da abin da matsalar ki take ciki. Dan gashi har kun fara ɓoye min abu, shi ya sanya na yanke shawarar ma haɗu in ji ta bakin ku. Baƙon da kuke ɓoye min a gidan nan, na san da zamansa. Shiru kawai ne muku don in ga iya gudun ku. Insha Allah zan kawo ƙarshen wannan matsalar a yau. Ami ta yi ajiyar zuciya. Alhamdulillah da ka fahimci hakan, domin na jima ina tunatar da kai akan mu riƙa zama muna tattauna matsalar mu. Yanzu Fadila, muna so ki gaya mana dalilin ɗaukar mara lafiya ki gudu da shi. Ɗago kai ta idanunta suka kawo ƙwalla. Sai yanzu ta tana da inna wacce ta bari a gidansu. Share hawaye ta yi. Ammi, Abba, na san na saba muku, amma dan Allah ina neman gafarar ku, duk da ban san laifina da Abba yake yanke min hukunci cikin fushi ba. Fadila, lokacin mai da magana ya wuce, don haka ki kwantar da wannan maganar, ki ba mu amsar tambayar ki da amminki ta yi maki. Abba ya faɗa haka yana mai jingina bayansa da jikin kushin ɗin. Na gudu da shi ne akan na kuɓutar da rayuwarsa daga hannun wasu azzalumai wanda suka kasance ‘yan uwansa na jini, wato cousin ɗinsa da matarsa. Wannan mutumin, ta ɗago kanta ta kalli Imran, shine Imran Sa'id Ubali, mijin Farida ƙawata, kuma ɗan uwan Nura wanda a shekara 1 da watanni da suka wuce aka yi jana'izarsa sakamakon wuta da ta kama gidansa ya ƙone ƙurmus, kuma aka yi zaman makokinsa. Sannan kuna da wannan labarin. A firgice duk suka mai da kallonsu ga Imran, zuciyoyinsu cike da tsoro da tambayoyi. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.
Amma kafin nan, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da.